Ayyukan addinin 'yan Shi'a. Addinin Shi'a an samo shi ne daga Yahudanci, Nasaranci, Majusanci da kuma Maguzanci. Kamar dai yadda za mu bayyana muku dalilai a cikin wannan babi, ta hanyar nuna kamanceceniyar tsakanin waɗancan da kuma Shi'a. Har ma ya zamana babban malamin Shi'a Kamalul Haidari ya tabbatar abinda Shi'a suka gada daga cikin ruwayoyinsu za a iya samun su daga cikin Yahudanci, Nasaranci da kuma Majusanci. Har ma a tafsirin Ƙummi da ya kasance mafi girman tafsirin Ƙur'ani mai girma a gun 'yan Shi'a, an tabbatar da hakan.
أنا أدعي أن الموروث أو لا كثير من الموروث الشيعي، الموروث الروائي الشيعي هو مدسوس ومنقول إلينا من كعب الأحبار من اليهودية والنصرانية والمجوسية، حتى تفسير القمي.
Bayan wannan tabbatarwa daga bakin Kamalul Haidari, wanda babban malamin Shi'a ne, ya tabbatar da cewa ruwayoyin Shi'a gadaddu ne daga Yahudanci, Nasaranci da Majusanci. A yau za mu tabbatar muku da cewa ibadun 'yan Shi'a waɗanda ake kira da ibadun Husainiya daga waɗancan da muka ambata suke. Misali, idan muka ɗauki 'yan addinin Hindu, a wajensu suna da ibada wacce a cikinta ake tafiya kan wuta, kuma suna ware wata rana ce guda sannan su kunna wuta su zauna suna jiranta har sai ta dawo garwashi, sai su zo suna gudu a kan shi wannan garwashi. Za mu ga yadda wannan ibada take a wajen 'yan Shi'a su ma, amma da fari mu ga ita wannan ibada ta 'yan Hindu. Yanzu kuma za mu ga yadda wannan ibada take a wajen 'yan Shi'a. Suna cewa hakika wannan ibada tana daga cikin ibadun Husainiya, shi kuma Husaini ya barranta daga wannan ibada ta mabiya addinin Hindu. Subhanallah, wannan ibada ta Alhindus, shin Husaini ne ya umarce su da ita? Iyalan gidan Annabi ne suka umarce su da azabtar da kansu? Kai ka ce suna gaggautawa kansu wuta ne tun ma kafin a je lahira, Allah ya mana tsari. Wata ibadar kuma da suka samo daga Kiristocin ƙasar Philippines. Kiristocin Philippines suna zuwa a wata rana a cikin ranakun shekara. Suna tafiya suna dukan bayansu da wasu tarin bulalai, kuma suna cewa wannan don mu ɗanɗani raɗaɗin da Annabi Isa ya sha ne. Muna so ne lalle mu ma mu ɗanɗana raɗaɗin da Annabi Isa ya sha a lokacin da aka gicciye shi a jikin gicciye, Allah ya mana tsari. Kamar yadda kuka ji za ku gani.
هؤلاء ليسوا مسلمين شيعة، بل مسيحيون كاثوليك من مدينة مابالاكا في شمال الفلبين، يجلدون ظهورهم بسياط الخيزران ويسيرون حافي القدمين لساعات تحت قائظ الحرارة وسط حشود من
Irin wannan ibadar ce 'yan Shi'a ke aikatawa, kuma suke cewa muna jin irin raɗaɗin da Husaini ya ji a lokacin da aka kashe shi, muna yin wannan abu ne a zagayowar ranar da aka kashe shi da wannan al'amari. Kiristoci suna irin haka a ranar da suke raya cewa an gicciye Annabi Isa, su kuma 'yan Shi'a suna koyi da su a irin wannan bauta, kuma suna cewa a wannan rana ce aka kashe Husaini, har ma muna ɗanɗana irin raɗaɗin da ya sha.
Subhanallah, wannan waje da kake ganin sa yanzu haka shine kabarin da ake jingina wa Husaini. Suke aikata hakan kamar yadda kuka ga suna rige-rigen dukan kawunansu. Shin daga iyalan gidan Annabi wani ya umarce sun yi haka? Allah ya mana tsari daga ƙarairayi. Hallau, a wajensu akwai wata bauta ma da suka samo ta daga alhanzir. Su alhanzir suna mirginawa a makwancinsu cikin farin ciki da annashuwa. Mu kalli irin wannan mirginawa. Ita wannan ibada samammiya ce a wajen 'yan Shi'a. Ita ce mirginawa a kwance kamar da yadda aladun dawa suke yi. Mukalla. Subhanallah, ya ku Kiristoci da Yahudawa da Majusawa, ya ku masu kyamatar Musulunci, ku sani cewa waɗannan ibadu ba su daga cikin Musulunci. Ba komai ba ne face ibadun Majusanci, Kiristanci da kuma aladanci. A ciki babu koyi ko kaɗan da iyalan gidan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
ألا يا شيعة الدنيا أفيقوا، ذروا أهل العمائم والملالي، فهم والله قادة كل شر